Kwanaki kusan 196 cikin 365 na shekarar 2025 Shugaba Bola Tinubu ya kwashe a ƙasashen waje, adadin da ya fi kwanakin da ya yi a cikin Najeriya. Kalaman tsohon ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar Labour Party, Peter Obi kenan da yake nuna damuwa kan yawan tafiye-tafiyen da Shugaba Tinubu ke yi zuwa ƙasashen waje. Yana mai cewa hakan na barin gibi a shugabanci a lokacin da ƙasar ke fuskantar manyan ƙalubale. A wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X, Obi ya bayyana halin da Najeriya ke ciki a matsayin yanayi na buƙatar agajin gaggawa, inda ya ce talauci, yunwa, rashin tsaro da rashin aikin yi na ƙara ta'azzara a sassan ƙasar. Tsohon gwamnan na Anambra ya yi iƙirarin cewa zuwa ƙarshen shekarar 2026, an yi hasashen cewa kimanin mutane miliyan 140 za su kasance cikin matsanancin talauci, adadin da zai sa Najeriya ta zama ƙasar da ta fi yawan matalauta a duniya. Haka zalika ya ƙara da cewa a irin wannan hali, ya kamata shugaban Najeriya ya kasance a gida yana jagorantar ayyukan ceto, ba wai yawan tafiye-tafiye zuwa ƙasashen waje ba. Obi ya kuma soki abin da ya kira shiru daga ɓangaren shugaban ƙasa tun a Disambar 2025, yana mai cewa 'yan Najeriya ba su ji jawabi kai tsaye daga gare shi ba, ciki har da jawabin sabuwar shekara. A cewarsa, rashin bayyana shugabanci a irin wannan lokaci na ƙunci na da haɗari matuƙa. Yana mai jaddada cewa ƙasar na buƙatar shugabanci mai ƙarfi wanda yake a bayyane kuma mai mayar da hankali kan matsalolin jama'a. DW Hausa, Muhammad Jamil Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.